من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Garwaye imaninsa da babban zalunci, to babu shi ba shiriya, sannan kuma babu shi ba amintuwa daga azaba a duniya ko a lahira. A duniya ba zai amintu ba domin jininsa ya halatta, idan an zo yaƙi za a iya kasa, za a iya ribance dukiyarsa, ko ba zai karɓi sunan shiryayye ba, ko ba zai amintu ba daga wuta a lahira, saboda me? Ya garwaye imaninsa da babban zalunci. Amma wanda ya garwaye imaninsa da ƙaramin zalunci fa, muka ce yana da shiriya, sai dai shiriyarsa bata zanto kamila ba. Yana da aminci, sai dai ba za mu ce ya zamanto amintacce 100% ba. Ta iya yawa irin zaluncin da ya a nan gidan duniya zalunci ne na sata, wanda duk da ba za a zare masa ransa ba, amma dai za a iya mai yanke masa hannu. Ina fata an fahimta. Sannan ranar tashin kiyama kuma al'amarin sai na wurin Ubangiji, in ya ga dama ya masa gafara, in ya ga dama kuma a kama shi da azaba gwargwadon ƙaramin zaluncin sa, sai dai ba zai dawwama a cikin wuta ba, za a kai shi aljanna. Sannan muka karanta hadisin Ubada ibn Samit wanda ya ambaci ababai guda biyar. Abu na farko, man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Na biyu, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na uku, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Na huɗu, wal jannata haqqun. Na biyar, wan nar haqqun. Wanda duk ya yarda da wannan, kaga wannan sharadi ne. Menene sakamakon sharadin? Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Ubangiji zai shigar da shi aljanna gwargwadon abin da ya kasance a kai na me, na aiki. To shine muka ce akwai fassara biyu. Imma dai mu ce za a shigar da shi aljanna gwargwadon aikin sa, ma'ana aljanna darajat ne, wanda ya fi wani aiki ya fi wani daraja, ya fi wani samun matsayi. Imma mu ce za a shigar da shi aljanna gwargwadon aikin sa, ma'ana kila a shigar da shi a farkon al'amari saboda an yafe masa ƙananan zunuban da yi, kila kuma a'a sai an yi masa azaba gwargwadon laifuka da yi ƙanana kafin a shigar da shi aljanna. Duk wannan kowanne na iya yiwa. Yau za mu tashi kan hadisi na gaba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala قال موسى يا رب علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. قال قل يا موسى لا إله إلا الله. قال يا رب كل عبادك يقولون هذا. قال يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأرضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, shi kuma ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ce qala Musa ya rabbi. Annabi Musa alaihi salam ne ya ce ya rabbi, ma'ana ya Ubangiji na, allimni shay'an azkuruka wa ad'uka bihi, sanar da ni wani abu azkuruka da zan rinka ambatanka, wa ad'uka bihi kuma in rinka roƙonka da shi. Anan ya ce ad'uka min ad-du'a'i, mun ko sha faɗa ba so ɗaya ba ba so biyu ba cewa addu'a'u yankasimu ila qismaini, yankasimu ila du'a'i ibadatin wa du'a'i mas'alatin. Da haka ya ce koya mun wata kalma in roƙe ka ko in ambace ka da ita. Ma'anar in roƙe ka a nan gurin ma'ana du'a'u ibada kenan. An gane ku? Qala ya rab, kul qala, sai Allah ta'ala ya ce da shi kul ya Musa la ilaha illallah. Ya kan nan Musa ka rinka faɗin la ilaha illallah. Ma'ana in kana roƙon wata kalma da zaka ambace ni ko ka roƙe ni da ita, rinka faɗin la ilaha illallah. Qala, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, kullu ibadika yaquluna hadha. Ai duk bayan ka kowa yana faɗin la ilaha illallah. Yana son a keɓance shi da wani zikiri wanda shi kaɗai zai yi, ba abin da kowa ke faɗa ba. Kala, sai Allah ta'ala ce da shi ya Musa, ya kai Musa, lau anna samawati sab'a, Da a ce sammai guda bakwai ɗin nan wa amirahunna ghairi, da duk wanda ke cikin su na halittu ba ni ba, wal ardina saba, kasai guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya da duk abin da ke cikin su na halittu, da a ce gaba ɗaya a tattara su fi kiffatin, a ɓari ɗaya na wato ainihin sikeli, wa la ilaha illallah fi kiffatin, a sanya kuma la ilaha illallah a ɗaya ɓangaren na mizani na sikeli, malat bihinna la ilaha illallah, da sai la ilaha illallah ta rinjaye su saboda nauyinta, saboda girmanta. Ka duba samman bakwai gaba ɗaya da kasan bakwai, a tattara su da duk abin da ke cikin na girma na mala'iku da halittu, a tattara su a sa a ɓari ɗaya na mizani na sikeli, a ɗauki la ilaha illallah ita kadai a sa a ɓari ɗaya na mizani na sikeli, to la ilaha illallah gaba ɗaya ta fi su nauyi. Abinda wannan ke nuna wa falalan tauhidi, ma'ana idan mutum ya je ranar tashin kiyama da kalmar la ilaha illallah kuma ya zanto lafiya kalau take, ba wani datti na shirka da ya gurɓata ta, ba wani datti na bid'o'i da ya kawo mata cikas, to wannan la ilaha illallah din za ta iya rinjayar dukkan wani dangin ayyuka na barna, saboda nauyinta, saboda girmanta, tun daga shi girmanta ya kai ta rinjaye mai sammai da ƙasa da abin da ke cikin su. Wannan hadisi Imam Ibn Hibban al-Busti ya ruwaito shi da Imam al-Hakim. Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi, sai dai kuma kash bincike ya nuna hadisi ne da'ifi. Bincike ya nuna hadisi ne da'ifi. Sai dai akwai hadisai guda biyu da za su iya isar maka saƙon abin da wannan hadisin ke so ya isar. Hadisi na farko akwai hadisi na Imam Ahmad wanda aka karɓo daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Annabi Nuhu ne alaihi salam mutuwa ta zo masa. Da haka sai cewa ɗansa alaika bi la ilaha illallah, abin da kawai zan maka wasiti yawan maimaita kalmar la ilaha illallah. Yace abin da yasa na ce maka haka, da a ce saman bakwai da ƙasan bakwai gaba ɗaya za a tattara su da halittun da ke cikin su a sa su a mizani, da la ilaha illallah ta rinjaye su. Da a ce za a tattara samman bakwai da kasan bakwai a mayar da su wani katon zobe na ƙarfe mulmulalle, to ba abin da zai iya karya shi idan ya faɗo kansa sai la ilaha illallah. Idan la ilaha ta faɗo kansa sai ta tsaga shi gida biyu saboda girmanta. To kaga wannan hadisi ne ingantacce. Sannan akwai hadisin da ya shahara wurin malaman hadisi cewa hadisul bitaqa. Ya shahara wajen malaman tauhidi da malaman hadisi suna kiransa hadisul bitaqa. Hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito shi, shi ma hadisi ne ingantacce. Dunkulallen abin da hadisin ke cewa ranar tashin kiyama za a zo da wani mutum gaban Allah domin a yi masa hisabi, a yi masa ƙididdigar ayyukansa. Za a kawo manya-manyan takardu a rubuce da laifuka da ɓarnar da ya yi a rayuwarsa. Manya-manyan takardu ɗai-ɗai har guda 99, ɗari ba ɗaya. Kowace takarda ɗaya idan an buɗe ta, iyakacin faɗinta iyakacin inda idonka ke iya zuwa. Ba abin da ke ciki sai ayyukan ɓarna. Rana ga ta ga watan kaza ya sha barasa, ya yi ɓarna, ya yi irin kaza, ya yi laifi iri kaza. Shine kawai abin da ke ciki. Takarda daidai har 97, kowace ya gani ido. Ubangiji ta'ala ya tambaye shi cewa shin mala'ikun da ke rubuta ayyuka sun zalunce ka? Sai ya Ubangiji ba su zalunce ni ba, laifin da ne da suka rubuta. An rage maka wani abu? Ya ce ba abin da aka rage. To kana da ta cewa, kana da abin da zaka gabatar, shin kana da wani kyakkyawan aiki? Sai ya Allah ba ni da ta cewa, yau me zan iya gabatarwa kuma? Ba ni da ta cewa, wai barawo a hannun mata ko? Ba ni da ta cewa, me zai ce kuma? Sai Ubangiji ce bala inna laka indana hasana. Yace kai ka manta, amma kana da wata hasana guda a wurin mu. Sai a ɗauko wata ‘yar takarda kamar faɗin tafin yatsa, ita ce abin da ake kira bitaka a larabci. Larabcin zamani sukan kira ID card da suna bitaka, shine duk karamar takarda mai faɗin da kila bai wuce tafin hannu ba. Sai a ɗauko wata takarda ‘yar kankanuwa, ta ce to hasana ɗin da kai tana cikin wannan takarda. Sai ya Ubangiji, wannan ‘yar filin takardar ya za ta yi da wancan manya-manyan takardu 99, wannan guda ɗaya bata fi tafin yatsa ba. Sai a buɗe takardar, abin da ke ciki shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Banda la ilaha illallah ba komai a ciki. Yace ya Ubangiji, karamar takardar nan ya za ta yi da wannan manya-manyan takardu? Allah ya ce a ɗora akan sikeli. Sai a ɗauki 99 nan a ɗora a ɓangare ɗaya na sikeli, Sai a ɗauko wannan ƴar ƙaramar takardar mai la ilaha illallah a ɗora a ɓangare ɗaya sikeli, duk sai ta rinjaya wancan sauran, sai ya shiga aljanna. To kaga wannan hadisi ne ingantacce. A taƙaice kaga wannan hadisai guda biyu na ɗauke da saƙon da wannan hadisin ke son da ya tabbatar a babin falalar tauhidi. Duk da cewa in mun kawo wannan hadisi na Abu Sa'id, riwayan Ibn Hibban da Hakim, masanin hadisi zai iya ce mana hadisi ne da'ifi ta fuskar riwaya. Mu kuma za mu iya cewa ta fuskar diraya akwai hadisan da ke ɗauke da saƙonsa. Ina fatan kun fahimta. To saboda haka ne dukkan wannan dai abin da yake nuna mana falalar tauhidi, da kuma cewa tauhidi in ya tabbata a cikin zuciyar ɗan adam na iya sa akan karewa mutum zunubansa. A gaba sai malam ya ce wali Tirmidhi wa hasanahu an Anas sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul qala Allah ta'ala ya ibn Adam law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Wannan hadisi na Imam Tirmidhi ne. Wa hassanahu, kuma Imam Tirmidhi ya ce haza hadithun hasanun, hadisi ne ingantacce, hujja ne. An Anas sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo daga Anas dan Malik ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kulu yana cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa, ya to ya zama hadisul qudsi. Yace ya ibn Adam, ya kai dan Adam. Wannan lafazi ne da ya shafi kowa da kowa, maza da mata, tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta. Kowa daga cikin jinsin ɗan adam, daga cikin jinsin mutum, yasduqu alaihi annahu ibn adam, zai gaskata a gare shi cewa shi waye? Ɗan adam ne. Ya ibn adam, ya kai ɗan adam, law ataitani bi qurabil ard khataya, da a ce zaka zo wurina da cikin ƙasa khataya na ayyukan laifi, adadin laifin da kai shine adadin cikin ƙasar duniya. Thumma laqitani, sannan ya zanto ka gamu da ni gobe kiyama, la tushriku bi shay'a, ba tare da ka haɗa ni da wani ba wajen ibada, la ataituka bi qurabiha maghfiratan, ni kuma da na kawo maka cikin ƙasa din na gafara dan akan kare zunubin da ka zo da shi cikin ƙasa. Wannan kuma hadisi ne shi ma ingantacce. Duk waɗannan hadisai suna nuna falalan tauhidi, suna nuna tauhidi na zama sanadiyan kankare zunubi. Sai dai abin da ake so mutum ya fahimci irin wannan hadisai, ya fahimce su a tabarau a mahanga ta Ahlus sunna wal jama'a. Menene mahanga ta Ahlus sunna wal jama'a? Kada irin saƙon da waɗannan hadisai suke ɗauke da shi na kyakkyawan alkawali da albishir ga mai kyakkyawan tauhidi ya sa shaiɗan ya yi maka raɗa ya ce da kai to aini tun da na zama na kuɓuta daga shirka, na kuɓuta daga bid'a, ai ko ba sai na zo na wahalar da kaina ba, tun daga abin da annabi ya faɗa ga duk wanda ya tabbatar da tauhidi. Ni ko na tabbatar bana shirka, bana laya, bana guru, bana kambu, bana kaza, shikenan na riga na kuɓuta. Sai ya sa kuma ka kwanta. Ba a san kai masa wannan fahimtar. Idan ka yi wannan ya zanto al'amnu min makarillahi kenan, amintuwa daga makarin Allah, wanda Allah ya ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul fasiqun. Da haka ba a san al'amnu min makarillahi, so ake ka tabbatu duk abin da hadisin ya faɗa ka gaskata a cikin zuci, amma ka himmatu wajen aiki dan shiga aljanna daban, samun bene na sama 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 a cikin aljanna kuma daban, aiki ne duk zai taimaka ka samu wannan. To ko ba a san kana da matsayin da zaka samu bene na 10 ka tsaya ka takaito a bene na 1. Ya kamata ka ƙara himma, ka zage dantse. Na biyu, ka fahimta cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda shine shugaban halitta, Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Duk wannan nashi ne, an ba shi fatahi, buɗi mabayyani, an gafarta masa abin da ya na zunubansa na da da wanda zai nan gaba ma in zai yi an yafe masa. Allah ya cika ni'imar ta gare shi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya yi alkawalin taimakonsa ya ba shi agaji da nasara. Allah ya yi alkawalin shiryar da shi tafarki madaidaici.
Ba wani wanda ya samu wannan tabbas din irinsa sallallahu alaihi wa sallam. Amma tare da haka sai rinka tsayewan dare har kafarsa tana tsatsagewa, kafa ta kumbura bai daina ba, bayan ta kumbura ta zo ta fashe ta tsage yayi faso a sakamakon qiyamul layli. Duk da wannan matsayin, duk da wannan martaban, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari. Har matarsa Aisha ta rinka ji masa tausayi, tana cewa yaya an riga an gafarta ba komai da komai kuma ka wahalar da kanka. Shi kuma sai ya ce afala akunu abdan shakura, to da an gafarta ko ba zan yi godiya ba? Ai wannan godiya ce kuma nake ga Ubangiji na gafarta min din da aka yi. To irin fahimtar da ake so kai wa irin waɗannan hadisai kenan. Kada kai musu fahimta ta waɗanda za su amince wa makarin Ubangiji, sai ka ɗauka cewa ai shikenan tunda ba na shirka mun hautu da mun tsira, ba sai na yi qiyamul laili ba, ba sai na yi zikiri ko salatin annabi ba, ba sai na yi sadaka ba, Ahlus sunna wal jama'a tauhidi ya tabbata, na zama na nisanci bid'a, ba na kaza ba na kaza. Kada mutum yayi wannan, ya zanto al'amru min makarillahi. Bayan Allah na gari ko da wani lokaci ƙara himma suke a cikin ayyukan alkhairi, suna kusa da kabari suna ƙara aikin alheri, suna kusa da kabari suna ƙara aikin alheri, har ya zanto ranar da tafi kowace kyau a duniya wajen ayyukan alheri a rayuwarsu ita ce ranar da suka bar duniya. To wannan shine kyakkyawar cikawar da kowane bawa ya kamata ya fatan samunta. Ba a son ya kasance ka rage, so ake ka ƙara. Ka duba duk matsayin da sahabbai suka samu da matsayin da bayan Allah na gari suka samu, amma ba sa amincewa, cewa suke rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahama. Kamar sun samu fa, amma ta suke ba mu wata rahama, ba mu wata rahama, ba sa dainawa. Kamar yadda ɓangare na biyu hadisan da suke razana zuwa ta faɗo wani aiki kaɗan, a faɗo wani aiki na sabo a ce za a shiga wuta, a faɗo aikin sabo a ce za a shiga wuta. Irin waɗannan hadisai ba a so ka fahimce su irin yadda khawarij suka fahimce su. Su khawarij yadda suka fahimci waɗannan hadisai da waɗannan ayoyi, duk wanda ya sabo ya mutu zai dawwama cikin wuta ba fita. Idan kai haka ka zanto cikin waɗanda suke qanatu min rahmatillahi ta'ala, sun ɗai bai tsammani. Wanda kuma Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Duk yawan sabon ka ba a so ka ɗai bai tsammani. Tunda kaga mai shirka ma an ce ya tuba, ballantana kai mai sabo. Mai shirka ma in yi tuba za a iya yafe masa, ballantana kai mai sabo sai a kiyafe maka. Mai shirka fa ai laifin khawarij kenan. Idan mutum yayi shekara 100 yana shirka sai zo tuba za a gafarta masa? To ya za a yi kuma ku ce mai sabo shi kuma zai dawoma a cikin wuta? Wannan bai zama tanakudi ba kenan. To dan haka so ake waɗannan nassoshi da ke barazana da wuta da nassoshin da ke alkawarin aljanna, na alkawarin aljanna amfanin su su sa ka sa rai, na barazana da wuta amfanin su su sa ka tsoro. In kana tsakanin sa rai da tsoro sai ka zanto kullum cikin aikin alheri kake har ka bar duniya. Amma matuƙar ka ɗaya bai tsammani to shikenan sai gaba ɗaya kare ya zuci ta kama ka, ka ɗauka cewa ai ka riga ka halaka kuma babu wani gyara. Matukar ka bai kanka garanti to sai ɗan ya ci nasara a kanka. Ka ce akai an gafarta ma kai da dangin gidanku gaba ɗaya, ai dan saboda haka babu ruwanka. To annabi wanda kake bin sa an gafarta masa, amma lokacin rinka kiyamul laili kafarsa tana fashewa. Fahimtar sa ce daidai ko taka ce daidai? Yo waye ma zai hada tukunma? Ai an cuci sanda, wai an cuci takobi da aka ce ai takobi ta fi sanda kaifi. An ma zagi wannan takobin. Alam tara anna sayfa yanqusu qadruhu idza qila inna sayfa anza min al-asa. Ai zagin takobi aka yi da an ce kai takobin nan ta fi sanda kaifi. Yau da waye ma zai hada su? Saboda haka a ce ma a haɗa ka da kai da annabi wa wani tsoron Allah, kamar an yi wa annabi ba daidai ba ne ba. Yo waye zai haɗa ka, waye kai kuma? To irin wannan fahimtar ake so mutum ya wannan. Yanzu wannan na nuna mana falalan tauhidi, na nuna mana duk abin da zaka tabbatar a rayuwa a bayan tauhidi yake. In tauhidi ne ya riga ya tabbata to gida ya samu, an riga an yi rufi baya ruwa, sai a zo ana maganan filasta ko ana maganan fenti, wani irin fenti za a yi. Amma haka kawai babu gida kango ka zo kana cewa idan na yi gidan ga irin fentin da zan sa, ka je ka sayo fenti ka kawo, ko bulo ɗaya babu a fulotin ka, ya zama shirme kenan. To haka ne dukkan wanda yake kiyamul laili, yake zikiri, yake hailala, amma ba da tauhidi. Me kake kuma? Me kake tuntuni ba kama shawara mai ahlari ba? Menene farkon wajibi akan mukallaf? Tasihu imani. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. To kai ba tasihu imani, ka je ka kama nafil sai ka ce dan tabligh. Ba tauhidi ko na sisin kwabo, amma sai mutum ya ta nafila har bayan la'asar.
Har rana tana kusa da faɗuwa yana nafila. Kaga bai san abin da yake ba mai wannan. Malai fihi masail, fihi ad-damir ya'udu ila al-bab. A cikin wannan babi masail, akwai mas'aloli da ya kamata mu fahimta. Al'ula, mas'ala ta farko, sa'atu fadlillahi, yalwan falalar Ubangiji ta Allah. Lalle falalar Allah tana da yalwa ta yadda za ka yi saɓo mai yawa, amma falalansa ta zo ta sa a wanke maka wannan saɓon. Ko da wani lokaci abin da za ka ƙudurce a zuci, yalwan rahamar Ubangiji ya fi fushinsa subhanahu wa ta'ala. Asaniya, na biyu, kasratu thawabi tauhidi inda Allah. Yawan ladan da tauhidi ke da shi a wurin Allah. Mutumin da ya tabbatar da tauhidi, babu abin da zaka yi ka samu lada sama da tauhidi a wurin Allah. Alisatu, mas'ala ta uku, taksiruhu ma'a zalika lizunub. Tare da cewa tauhidi yana sabota samun lada mai yawa, haka kuma tare da haka yana kankare zunubai. Wato ya haifar ma da samun lada, sannan ya haifar ma da kankare wani ɓangare na zunubanka. الرابعة، نهدو، تفسير الآية التي في سورة الأنعام. A wannan babi mun fahimci tafsirin ayan nan da ke cikin suratul an'am, ita ce faɗin Allah ta'ala: allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, ta'ammulil khamsin lawati fi hadith Ubada. Mutum ya lura da al'amurra guda biyar ɗin nan waɗanda ke cikin hadisin Ubada ibn Samit, wato man shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu zuwa ƙarshe, wan nara haqqun wal jannata haqqun har zuwa ƙarshe, adkhalahu Allahu al jannata ala ma kana min al amal. Aka ambaci ababai guda biyar, aka ce duk wanda ya amince da su, yayi kyakkyawan shaidawa da su, to wannan zai sabota masa shiga aljanna. A wannan babu idan muka fahimci wannan. As-sadisatu, mas'ala ta shida, annaka idza jama'ata bainahu wa bain hadisi Itban wa ma ba'dahu tabayyana laka ma'ana la ilaha illallah wa tabayyana laka khata'ul maghrurin. Mas'ala ta shida shine annaka idza jama'ata bainahu wa bain hadith Itban, idan ka hada tsakanin hadisin Ubada ibn Samit da hadisin Itban ibn Malik wa ma ba'dahu, da abin da ya biyo baya na hadisai, tabayyana laka ma'ana qawlu la ilaha illallah, zaka fahimci haƙiƙanin me ake nufi da la ilaha illallah. Dogaro da waɗannan hadisan, hadisin Ubada ibn Samit da hadisin wa Itban ibn Malik da hadisan da suka biyo baya, zaka fahimci haƙiƙanin menene la ilaha illallah. Haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah, la ma'buda bi haqqin illallah ta'ala, ba abin bautawa da gaske bisa cancanta sai Allah. Wato ba wai ma'anarta ba la khaliqa illallah, la razika illallah, ba haka take nufi ba. Akwai wanda in ka ce me ma'anar la ilaha illallah, sai ce ba sarki sai Allah, ba mahalicci sai Allah, ba mai arzikawa sai Allah, ba mamallaki sai Allah, ba wanda yake sarrafa dare da rana sai Allah. Har yanzu bai san ma'anar la ilaha illallah ba. Inda wannan ne ma'anar la ilaha illallah, da annabi bai zare takobi ya yaki sa Abu Jahil da sa Abu Lahab ba, domin duk sun yarda da wannan, sun yarda ba mahalicci sai Allah, ba mai arzikawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, duk sun yarda da wannan. A ina ne abin da bai yarda ba? Ba abin bautawa da gaskiya shi kadai sai Allah. Ma'ana ba fa cewa suka ba su yarda a bauta ma Allah ba, sun yarda a bauta masa, amma a keɓance shi da bauta ne ba su yarda ba. Inda za a raba bautar a ba wani kuma a ba Allah, ko da rabon da za a ba Allah din ya fi yawa, amma sauran ma a ɗan babba su, duk sun yarda da wannan. Abinda ba su yarda ba, ture bauta gaba ɗaya zanto haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Sai suka ce a ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu dukkan alloli a manta da su a mayar da guda ɗaya, gare shi za a dogara, shi za a roƙa, da sunan shi za a yi rantsuwa, in za a faɗi shi za a kira. Yanzu wannan ko za ta sabu bindiga a ruwa, wannan kaɗai za a yi. To shine suka ƙi yarda. Amma sun yarda a bashi nashi, Kuma wani su ma waɗancan a ba su nasu, a rarraba a daddatsa. Da haka sai suka rabu gida biyu, raba kafa suka yi. Fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. In suna cikin teku, jirgin ruwa ya tambal tambal za a faɗi, Allah kawai za a kira. A lokacin ko da a kundin sa Abu Jahil baya halatta a kira Lata ko Uzza, Allah kadai. Amma in an sauka lafiya to kuma su ma a iya kiransu. Ku fahimci tauhidi da kyau, wallahi zaka gane cewa me ya hadarin da mutanen muke ciki. Yanzu yau wannan shine abin da mutane ke ciki. Sun yi da Allah ke kashewa ke rayawa, wannan su Abu Jahil ma sun riga mu yarda da wannan. Sun yarda a bauta ma Allah amma ba shi kadai ba. Sai shaidan ya ba su dabara, bautar da za a yi wa wani Allah sai su kiranta da sunan ibada, sai su canja mata suna, sai su ce tawassuli, kama kafa, tawassuli. Wannan tawassuli din shine hakikanin bauta din. Sai su canja mata suna, sai su ce ceto. Ai waɗannan su ne masu cetonmu, su ne masu fada a wurin Allah, su ne na gaba, wanda ke da uwa a murhu ba zai ci tuwansa ba miya ba, su suke da abin nan, saboda haka sai mu kama su, su sai su isar da mu wajen Allah. Har sai su yi ma misali da sarkin garin su. Yanzu ka isa ka je fada ka ga sarki kai tsaye, ba sai ka bi ta kan waziri ba, ta kan magatakarda ba, kaga sun kwatanta Allah da sarki. Yanzu ka isa ka ga gwamna, ba sai ka haɗu da chief security na government house ba, ba sai ka haɗu waye ba, director na government house, ba sai ka haɗu da sakataren gwamna ba, ba sai an baka appointment ba, ka zo lokaci kaza. Ai wannan kaga kana son wani abu a wurin gwamna amma sai da ka kama kafa da su. To dan haka kana son wani abu a wurin Allah sai ka kama kafa da waliyai da salihai da kudubai, sai ka kama kafa da su, sannan sai ka samu shiga wurin Allah. Sai su buga ma misali tsakanin Allah da mutane. Sun manta da cewa gwamna da sarki gajiyayyu ne. Lokacin da gwamna yake cikin ofis bai san ba waye a waje. Lokacin da ka taho ziyara, in ka zo da nufin ka cuce shi, in ka zo da nufin gyara, duk bai sani ba. Da haka sai ya samu masu tsaro da za su kakkare. Tare da haka da masu tsaron wata rana shugaban kasa da 'yan tsaron duk a harbe su a juyin mulki. To haka Allah yake. Allah jin tsoron juyin mulki yake da zai sa waliyai su rinka gadi kafin ku iso, sai waliyai sun caje ku, sun su gabatar da bukatun ku wajen Allah. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Wallahi duk rigimar da suka yi da Abu Jahil ba wai dan ba su yarda da Allah ba ne ba, sun yarda da Allah, sun yarda akwai shi. Duk ga nasoshin Qur'ani sun nuna nawa, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Ko ba wai dan sun ce ba za su bauta Allah ba, sun yarda a bauta masa, sun yarda a kira shi. Idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina, wanda ikhlasi dan shi aka halitte ka, ala lillahi ad-dinul khalis wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Amma sai suka ce a rarraba. Yadda yanzu su ma masu shirka masu dukkan waɗannan bin ɗariƙo da menene su ma ta suka aime a rarraba. Su waɗancan sun sawa abin suna ibada ƙarara, sai dai suna ɗan dabara su ce taqarrubi suke. Su ma suka ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Suka ce mu allantar da su ba mu ce balata da Uzza suna kashewa suna rayawa, mun riga mun san ba sa kashewa ba sa rayawa, amma dai kama kafa muke da su dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. Shi ma haka wannan zai ce ma bai yadda ai inda zaka san barnar tafiya, wallahi wata barnar da masu shirkan yanzu take ta fita dafa na yanzu za su ce ruwan sama wali ne, arziki wali ne, haihuwa wali ne, wanda Abu Jahil bai yadda da wannan ba. Wallahi kashewa rayawa su ce wali ne, ka talauce sai a ce wali ne ya fushi da kai. Ta ce shi ya fushi da kai. Amma sun manta idan ka samu arziki kuma baka tare da su, ba sa cewa wali ne ya arzuta ka. Duk ba sa manta da wannan. Ina aka tafi da hankulan mutane da kwakwalansu? Shi yasa ba yanda za a yi al'amuran mutane ya gyaru, wallahi sai an fahimci tauhidi. Idan har ka fahimci hadisin Ubada ibn Samit da hadisin Itban ibn Malik da muka karanta, wa ma ba'dahu tabayyana laka ma'ana qawlu la ilaha illallah wa tabayyana laka khata'ul maghrurina. Daga nan kuma zai bayyana gare ka a sarari kuskuren al-maghrurina, waɗanda aka ruɗe su aka ba su jabin tauhidi ba hakikanin tauhidi ba. Duk wahadaniyar Allah da kutubul mutakallimin suke son su tabbatar wahadaniyya ce fi salasati umur. Su ce wahidun fi zatihi la sharika lahu, wahidun fi af'alihi la qasima lahu, lahidun fi sifatihi la shabiha lahu. Abu guda uku duk ciki ba bauta. Wahidun fi zatihi la qasima lahu, shi kadai yake a zatinsa, ba wanda yake tarayya da shi ya shiga zatinsa.
Shi kaɗai yake cikin ayyukansa, ba mai tarayya da shi wajen raba ayyuka. Allah ya zubar da ruwa a Afirka, ɗayan kuma ya je ya taya Allah, shi kuma ya kawo mutanen Asiya. Ba mai yin wannan, sun yadda la sharika lahu, wahidun fi sifatihi la shabiha lahu, shi kaɗai yake cikin siffofinsa, ba ya da wanda ya kama da shi. Wannan shine tauhidi a wurin malaman ilmul kalam da muke kwankwadar tauhidi daga cikin littattafansu. Ba su kawo tauhidul ibada ba, ba su ce ba wahidun fi ilahiyyatihi la ma'budu ma'ahu, ba su ce wannan ba. Ka duba duk kutubul mutakallimi da muke koyon tauhidi a ciki, ba inda suka kawo wannan. Duk tauhidin da za a zo ana koyar da kai kana kuka, tauhidin da tuno wani ya riga ka daga cikin manyan kafiran da shi kaɗai yake kashewa, shi kaɗai yake rayawa, shi kaɗai yake arzutawa, ya san ƙwaya a cikin duhun dare, ya san abin da ke tsuntsu a ƙarƙashin teku, ya san kifi, ya san gaiwa, ya san wace, duk waɗannan ɗaiɗaikun abubuwa duk tauhidin rububiyya ne. Magana inda take albaitul qasid cewa shi kaɗai za a bautawa, duk haƙƙin da yake nashi ne sunan shi ibada, to nashi ne shi kaɗai. Da an ba wani, ko da an ba ma Allah aka raba, aka bai wancan rabi, aka bai Allah rabi, ko aka bai wa Allah kashi 99 cikin 100, wancan aka ba shi kashi 1, an yi shirka kuma an fita daga musulunci. Wannan shine abin da kowa ya kamata ya fahimta, haƙƙin Allah nashi ne shi kaɗai. As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, at-tanbihu li shart alladhi fi hadisi Itban, fadakarwa dangane da sharaɗin nan da ke cikin hadisin Itban ibn Malik. Mai hadisin ya kunsa, inna Allaha harrama 'ala nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi zalika wajha Allah. Shine sharadin, yabtagi bi, ba wai ya faɗi la ilaha illallah kawai ya shiru ba, sharadi yabtagi bi zalika wajha Allah. Sharadin ya kamata a kula da shi. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, at-tanbihu lirjihaniha bi jami'il makhluqat. Kalmar tauhidi ita kadai na rinjayar dukkanin halittu. As-saminatu ne ko? As-saminatu, mas'ala ta takwas, kaunul anbiya'i yahtajuna litanbihi ala fadl la ilaha illallah. Kasancewar annabawa na buƙatar faɗakar da su falalan la ilaha illallah. A ina za mu fahimta haka? A hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Eh? A Abi Sa'id al-Khudri kai, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin da Annabi Musa ce allimni shay'an azkuruka wa ad'uka bihi. Allah ce qul la ilaha illallah, shi kuma ya ce kullu ibadika yaquluna, sai Allah ya faɗa masa me falalanta. To wannan ya faɗa haka ne ala fardu sihhatil hadis. Mu ko mun tabbatar cewa hadisin da wannan lafazin bai inganta ba, amma mun samu hadisan da suka isar mana da saƙon da hadisin ke so ya isar. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, at-tanbihu lirjahaniha bi jami'il makhluqat. Fadakarwa dangane da yadda kalmar tauhidi take rinjayar dukkanin ababen halittu, inda za a tara halittun sammai da ƙasa a cikin sikeli, a ɗauko la ilaha illallah a sa a ɓangare ɗaya na sikelin da ta rinjaye su. Ma anna kaseeran mimman yaquluha yakhiffu mizanuhu, tare da cewa da yawa daga cikin waɗanda ke faɗin la ilaha illallah gobe kiyama kuma za a ga mizanin sa yayi ƙasa saboda ayyukan sako ko saboda bai cika sharɗanta ba. Al'ashiratu, mas'ala ta goma, annasu ala anna al-ardina sab'un kasamawat. Nasi kalar cikin hadisi da yake nuna yadda sammai ke guda bakwai, ƙasa ma guda nawa ce? Bakwai. Wannan hadisi ya nuna, kuma aya ma ta riga ta nuna haka. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, sai ce wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Yadda sama take guda bakwai, ƙasa ma haka take guda bakwai. To amma sama tana guda bakwai, hadisi ya zo yayi bayani, za a fara zuwa ta ɗaya, sannan a yi gaba a je ta biyu, sannan a je uku, a haraje, kuma kowace tana da ƙofofin shiga. To ita ma ƙasa haka take, ƙasan farko ita ce wadda muke kai, sannan mai bi mata tana ƙasanta, sannan mai bi mata tana ƙasanta, har a je ƙasan ƙarshe. Waɗansu malaman suka ce haka ne, yadda sama take da raja wata saman wata, to ƙasa kuma take da rakat, yani wata ƙasan wata, haka za a yi tafiya. Waɗansu suka ce a'a, ƙasa guda bakwai wannan faɗin duniya ne aka kasa shi gida bakwai, ɓangare kaza ya zanto yanayin ƙasarsa daban, ɓangare kaza ya zanto yanayin ƙasarsa daban, har aka samu guda bakwai. Haka waɗansu suka ce. Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11, haka ne ko? Anna lahunna umaran, Kasai da sammai akwai waɗanda ke rayar da su, suke rayar da su da me? Ibada. Ma'ana suke rayar da sama da ibada, mala'iku su ne a cikin sama, ba ko abin da suke sai me? Allazina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihuna lahu wa la yasjudun. Kaga suna yawan sujud, suna tasbihi, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Haka kuma halittun da ke cikin kasai sun wa suna tasbihi ga Allah, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. الثانية عشر مسألة تقوم شابيو إثبات الصفات خلافا للأشعرية. A cikin wannan hadisi mun fahimci tabbatar da sifofin Allah saɓanin ash'ariya wanda suke tawilin siffofin Allah. To a nan abin tambaya, a wani hadisi ne inda muka tabbatar da siffofin Allah ɗin? Hadisin Abu Sa'id al-Khudri a daidai ina da ya ce me? A'a, ba shi ba ne ba. Wani hadisi ne? Shine abin da wannan ya faɗa, ba shi ba ne ba. Hadisin Anas da ya ce me? Ya tabbatar da me? Law ataitani bi, wannan al-ityan al-muqayyad ba al-ityan al-mutlaq ba ne ba. Law ataitani bi kaza bi ma'ana law ji'ta bihi, ma'ana qaddamtahu la qaddamtuka. Wannan la yadullu ala sifat al-ityan. Sifat al-ityan sai dai ka neme ta a suratul baqara da suratul an'am da sauran hadisan da suka tabbatar, amma ban da wannan, saboda can ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu, bai yi ta'adiya da ba ba. Idan ata yayi al-ityan bil ba ya zo mai anasa taqdimu shay'i wa i'ta'uhu, ba la yadullu ala sifa. Ka fahimci wannan da kyau. Hadisin Itban da ya ce me? Yabtagi bi zalika wajh Allah, ya nuna Allah yana da me? Alwajhu. To wannan kuma waɗansu za su iya tawili su ce alwajhu a nan gurin ana nufin ridallahi, sai dai a gaskiya alwajhu sifa ne daga cikin sifofin Allah. Yabtagi bi zalika wajh Allah. Banda shi fa ga hadisin farko, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu. Al-kalima ba shine al-kalam ba, wal kalamu sifatun min sifatillahi. Kalima ɗin nan mun fassara ta ita ce me? Kalmar kun fayakun, da ita ne aka halittuwa annabi Isa. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ai shi yafi fitowa zahiri wa kalimatuhu, ashe Allah yana da kalma, wal kalimatu sifatun min sifatihi la khalqun min khalqihi. Kaga a sha'ira ko sai kalimatuhu ma'ana khalquhu, amma kalimatuhu ko a wurin Ahlus sunna wal jama'a shine me? Kalamuhu. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddala li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. To Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar ma Allah siffofi ba tare da tawili ba, sabanin asha'ira wanda suke tabbatar da kaɗan daga cikin siffofi su rushe sauran, su tabbatar da siffofi guda bakwai, shine as-sam'u da al-basaru da al-kalamu da al-qudratu da al-hayatu da al-ilmu da me? Al-iradatu. Sai su tabbatar da wannan, su ce sun yadda wannan sifofi ne na Allah, amma al-mahabbatu ba su yadda ba sifa ce ta Allah, al-ghadabu ba su yadda ba sifa ce ta Allah. Bayan Allah ce wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum, sai ce a'a, Allah ta'ala la yaghdab. Al-asafu ba su yadda ba sifa ne, bayan ko Allah ce falamma asafuna intaqamna minhum. Al-yadani ba su yadda ba sifa ce ta Allah, bayan ko Allah ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha wa ma qadarullah haka qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi la akhadna minhu bil yamin. Duk sai su tawilin su, su ce a'a wannan mu yadda ba. Sai su tawilin al-yamin su ce ana nufin al-quwwa, al-yadani sai su ce al-qudra shine al-yadu, al-ghadabu sai su ce iradatul intiqami, al-mahabbatu sai su ce iradatu thawabi ko as-sawabu ko iradatu thawab, sai su tawilin su. Ahlus sunna wal jama'a kuwa suna tabbatar ma da Allah mahabba da al-ghadabu da sauransu bisa ga sikelin faɗin Allah ta'ala laysa kamislihi shay. Mun yadda Allah ta'ala yuhibbu wal insanu yuhibbu, lakinna mahabbatal insani takhtalifu an mahabbatillahi.
Mun yadda Allahu ta'ala yaghdabu wal insanu yaghdabu, lakinna hunaka ikhtilafun baina ghadab al-insan wa ghadab Allah, li'annahu ta'ala laysa kamithlihi shay. Kenan ka riga ka huta.
Malam ta buɗe al-yadu al-qudra wahida al-yadani ma'ana qudratan kenan.
Shine abin da Ahlus sunna suka yi musu ilzami, suka ce idan kun ce al-yadu shine al-qudra, ya za da ku bal yadahu mabsuutatan, suka ce qudratahu mabsuutatan, qudran guda biyu ce, za su ce haka ba kuwa. Idan an ce al-ash'ariyya, mutanen da ke da'awar bin Abul Hasan al-Ash'ari, wannan mun yi bayani ina jin a darasin farko ko cewa waye Abul Hasan al-Ash'ari, dan haka ba sai mun maimaita ba yau. As-salisata ashar, mas'ala ta 13, annaka idza arabta hadisa Anas arabta anna qawluhu fi hadisi Itban fa inna Allaha harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bidhalika wajha Allah annahu tarku shirki laysa qawluha bil lisani. Yace in ka fahimci hadisin Anas dan Malik, mai hadisin Anas dan Malik ya ce man qala la ilaha illallah, to hadisin Itban ko me ya ce? Ake gashi a gurin ku buɗe mana idan abu ya gagara. Hadisin Anas ya ce ya ibn Adam law ataitani bi qurabil ardi khataya la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Shine abin da hadisin Anas ya ce. Amma hadisin Itban shine ya ce inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajha Allah. Yace in ka gane hadisin Anas dan Malik, an gane ko, zaka fahimci cewa faɗin annabi cikin hadisin Itban Allah ya haramta wa wuta wanda ya ce la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajha Allah, abin da ake nufi annahu tarku shirki. Saboda me? Hadisin Itban ya ce Allah ya haramta wuta, ya haramta wa wuta duk wanda ya ce la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajha Allah. Yanzu kila sai wani ya ci faɗi cewa faɗin la ilaha illallah da baki shi ake nufi da hadisin Itban, duk wanda ya faɗe ta Allah ya haramta masa shiga wuta. Amma sai hadisin Anas dan Malik ya ce a'a, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a. Sai mu fahimci man qala ha la yushriku bihi shay'an yabtagi bi zalika wajha Allah, to shine wanda yake harrama alal nar din, ba wai man qala ha bil lisani kadai ba, ba tare da ya bar shirka ba. Ina fatan kun fahimta. Dan waɗansu sai su ɗauka cewa faɗinta da baki kaɗai shine zai tabbatar ma falalar. A'a, faɗinta da baki baya tabbatar da falala, sai ka nisanci shirka a cikin mai ayyukanka. Ko da za ka yi ni kana furta ta a kullum ka faɗi la ilaha illallah sau miliyan 1, amma in za ka faɗa ka kira wani ba Allah ba, ka rantse da sunan wani ba Allah ba, har yanzu shirka kake, baka fahimci ma la ilaha illallah ba. Da ka fahimci ta da baka yi haka ba. Dan menene hadisin ya ce wanda ya ce la ilaha illallah yabtaki bi zalika wajha Allah, sai hadisin Anas ya ce law ataitani bi qurabil ardi khataya, da a ce zaka zo mun da cikin ƙasa na laifi, sun malakaitani, sannan ka haɗu da ni sai ta me la tushriku bi shay'a, cikin duk abin da kai babu shirka. Kai ko ka san rantsuwa da sunan wani menene? Shirka ne. Kiran sunan wani in zaka faɗi menene? Shirka ne. Halin mummune shine allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk dangin shirka kuma ka zo wanda abin da aka sharɗanta ma kayi dukkan duk inda zaka yi sako gaba ɗaya misali sai ka zo ba tare da shirka ba, to Allah zai cika ma ƙasa da gafara. To kai ko sai zanto baka cika wannan sharɗin ba na barin shirka, kawai ka furta la ilaha illallah ne da baki. Ina fatan kun fahimci abin da yake nufi.
Ya zo mutuwa ya cika da la ilaha illallah ya shiga aljanna, wannan ko ba.
Idan mutum wajen cikawa ce da la ilaha illallah, sai in ya zanto a cikin zuciyarsa ya nuna duk abin da ya na shirkan nan barna ne, amma matuƙar yana itikadin wancan abin da shirka ba ma zai samu cika da la ilaha illallah ba. الرابعة عشر مسألة تقوم شاهدوا تأمل الجمع بين كون عيسى ومحمد عبدي الله ورسوليه. Ta'ammalil jam'a, kai mai karatu ka lura da yadda aka haɗa mana ababai guda biyu, kasancewar Annabi Isa da Annabi Muhammad kowannen su bawa yake a wurin Allah ko manzo ne na Allah. Wanda wannan shine abin da muka faɗa a baya, muka ce tabbatar da ubudiyya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan zai zanto raddi ne gawa Ga masu guluwi suna ɗaukaka shi matsayin Allah. Tabbatar da kasancewarsa manzo ne na Allah, wannan zai zanto raddi ne gawa ga wanda suke ba sa ba annabi haƙƙinsa na kasancewarsa manzo din. Sai ya zanto gaba ɗaya raddun alal ifrati wa tafrit. Mun yi wannan a baya, kun manta ne na ji. Al-khamisata ashar, mas'ala ta 15, ma'rifatu ikhtisasi Isa bi kaunihi kalimat Allah. Ka gane annabi Isa ya keɓanta da cewa shine kalimatullahi. Ba wanda aka faɗi wannan irinsa aka ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. An gane ku? As-sadisata ashar, wato kasancewarsa bawa ne na Allah, to kasancewarsa kalimatullahi wannan falla ce da Allah yake bance shi da ita. Kamar yadda annabi Adam Allah yake bance shi da cewa ya halicce shi ne da hannunsa. Dukkan halittu Allah ya halicce su bi qaulihi kun fayakun, amma annabi Adam Allah ya halicce shi ne da hannayensa guda biyu. Yace da Iblis, ma man aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Ba wanda Allah ya ce ya halicce shi da hannun shi guda biyu a duk duniya sai annabi Adam. Shi yasa a cikin dogon hadisin nan, hadisin shafa'atul uzma na ranar tashin kiyama, bayan mutane sun garzaya sun je wajen annabi Adam, abin da za su ce masa, kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannayensa kuma ya sa mala'iku suka yi maka sujada, muna cikin tsanni, zo ka roki ayyukan sharri. Akwai lokacin kuma da kai kanka mai aikin za a ɗauko a ɗora, idan an sa ayyukan barnanka a nan gurin sai a ɗauko ka kankan kai ma a ɗora ka akan sikeli. Akwai hadisin da ke nuna haka. A ga kai da ayyukanka wa zai rinjaye wani. Abin da ke nuna haka hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud mutum ne wanda yake ba yadda girman jiki, sannan siriri ne. Ya hau itaciya dan ya karyo ko ya tsinko ƴaƴanta, sai sahabbai suka gan shi ƙwaurinsa siriri, sai suka fashe da dariya suna masa dariya. Min dikkati saqaihi, saboda siranta ƙwaurinsa. Sai annabi ce, yanzu ƙwaurinsa guda biyu kuke ma dariya? Yace na rantse da wanda ya turo ni da gaskiya, lahuma asqalu fil mizan min jabal Uhud. Wannan ƙwaurin guda biyu in an sa a cikin sikeli sun fi dutsen Uhudu nauyi. Wannan ke nuna ashe kai kanka a iya ɗora ka. Tun daga shi Abdullahi dan Mas'ud za a ɗora shi, ƙwaurin guda biyu kawai sun fi dutsen Uhudu, banda sauran gangan jikin. Eh? A'a, bari ke ba ko? Wato akwai mizani kenan da za a yi awon ayyuka. Wannan dole ne mutum ya yadda akwai mizani, tun da ayoyin Qur'ani sun tabbatar wal wazanu yawma izin al haqqu faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun faman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Dole mutum ya yadda akwai mizani, sai dai in wani ya tambaye ka wani irin mizani ne, wani irin sikeli ne, na ƙarfe ne, na tagulla ne, na zinari ne, sai ka ce duk nassi bai faɗa ba, ban san ba ko na menene. Ni dai na yadda akwai mizani tunda Allah ya ce akwai, amma sinadarin da aka yi zinarin da shi, katako ko azurfa ko tagulla ko bakin ƙarfe, ban sani ba, girmansa ban sani ba, amma na yadda akwai mizani, kuma na yadda mizanin yana da bangarori guda biyu. Bangare na farko a zuba ayyukan lada, ɓangare na biyu a zuba ayyukan mai zunubi, dan a ga wa zai rinjaye wani. Allah ya faɗa, manzansa ya faɗa, na gaskata. Wannan shine babin da ake so a babin al-iman. Da me? Akwai bambanci tsakanin mizani da hisabi. Mizani a wazanu shine awo, hisabi kuma kirge. Abinda ake nufi hisabi kirge, ayyukan da kai sai a zo a tara su ana ƙirga yawansu. Ga kiyamul laili ta rana kaza ga watan kaza, ga ciyar da miskini rana kaza ga watan kaza, ana ta kirgawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, a tafi adadin dan a nuna maka adalcin Allah. Ka gane yawan ta fuskar adadi, to sai a zo a ɗauke su a ɗora a cikin sikeli. Dan adadin su kuma ba shi zai sa kuma dole su yi nauyi ba, dan wani aikin ya fi wani. Sai ka tara ayyuka 10 duk na lada ne, in ka haɗa su kila da wani guda ɗaya diyarin rinjaye su duka. To sai a yi maka kirge ta fuskar adadi, wannan shine hisabi. Sai a yi maka awo, wannan shine alwazanu, a sa a kan sikeli dan a gane nauyi bayan an san adadi. Duk wannan ya dullu ala me? Ala kamali adalillahi ta'ala, wala yazlimu rabbuka ahada. Dan a nuna ma Allah baya zaluntan wani. Al-ishruna, mas'ala ta 20, ma'rifatu zikril wajhi. A cikin wannan hadisi an ambata mana Alwajahu, cewa akwai alwajahu, to alwajahu ɗin nan shine fuska, ana tabbatar ma Allah fuska kamar yadda ya tabbatar wa kansa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To shine alwajhu sifa ne daga cikin sifofin Allah. Akwai wanda suke cewa alwajhu a nan gurin suka ce min babi itlaqil juz'i ma iradatul kulli. Suka ce a balaga akwai za a kawo wani ɓangare amma ana nufin duka, a kawo wani sashi na mutum ana nufin duka, ko a kawo ɓangaren abu amma ana nufin dukansa. An ce fuska amma ana nufin zatin Allah gaba ɗaya. Sai su ce wa yabqa wajhu rabbika ai zatuhu, wannan tawili ne. Dole ka yadda Ubangiji ta'ala yana da alwajhu, dan aya ta ce wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. An gane ko? To da haka wannan Ubangiji ta'ala yana da alwajahu kamar yadda ya tabbatar kansa, kuma annabi ya tabbatar cikin hadisi. Sai dai shin alwajahu dai irin na wani ne? A'a, laysa kamislihi shay. Kasancewar ka tabbatar ma Allah fuska ba shi ke nuna ka kamanta shi da bayi ba. Kamanta shi da bayi wannan kuma sai in ka yi kudurin haka a zuci, amma ka tabbatar yana da fuska kamar yadda ya tabbatar a Qur'ani ko a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan matambaye tambaye ka yaya fuskar take, sai ka ce ban sani ba, dan bai faɗi yadda take ba. Irin tawace ce ba ta kama da dukkan wani halitta, ba ta kama da dukkan wata fuska da ka taba sani ko za ka santa nan gaba. Baya kama da dukkan dangin ababen halitta ta Allah, laysa kamithlihi shay. Amma dole in yi daina da fuska duk da cewa na jahilci yadda take. Wannan shine ka'idar Ahlus sunna wal jama'a. Amma idan kai tawili kace ai zatuhu, yanzu kana nufin Ubangiji na so ya ce mana zati, amma sai mana zaurance ya ce alwajahu, har dan kai a halitte ka a ƙarshen zamani kai fassaran abin da Allah yake nufi. Ai ya kamata mutum ya gane kuskuren da ke cikin tawili. Kuskuren da ke cikin tawili shine Allah ya saukar da nassi, kuma ya ce innahu laqawlun faslun, magana ce rarrabe, kuma ya ce tibyanan likulli shay, kuma ya ce Qur'anin yana shirye suwa in dai ka fahimce zai shirye da kai, ya ce kuma bilisanin arabiyyin mubin, a bayyane kalala, amma duk da haka kuma yana buƙatar sai kai tawili. Yanzu idan ka ce zahirin aya kaza ba shi Allah yake nufi ba, yanzu a nan gurin aiki biyu ne a kanka. Ka rushe abin da Allah ya bayyana a fili kace ba shi yake nufi ba, kuma yanzu muna bin ka bashin ka kawo mana me yake nufi din, kuma da kace mana kaza yake nufi, kaza yake nufi da ya ce kaza, to waye ya sanar da kai cewa kaza yake nufi? Waye maka wahayi? Me ka dogara da shi? Yanzu in ka rushe na farko kace ba shi Allah yake nufi ba, sai ka kawo wani kace shi yake nufi, sai na zo na yi tarayya da kai, Allah ya kiyaye, wajen cewa na yadda ka rushe ba shi ake nufi ba, amma sai na kawo wani abin kishiyar abin da ka kawo, nema na ce shi Allah yake nufi ba wanda kake nufi ba. Wani ya zo duk mu biyu ya kareta mu, ya kawo wani abu ya ce duk ko biyan ƙarya kuke, ga abin da yake nufi. Wa isa ya kayar da dan uwansa wajen rigima? Dan ba wanda ake wa wahayi. Wanda zai fi mu, wanda zai kayar da mu duka shine wanda zai ce ku duka ukun ƙarya kuke, abin da ayar ta ce shine Allah ke nufi. To wannan idan shi yana da me hujja, ita ce ayar. Ku da kuka rushe zahirinta kuka tafi zuwa ga tawili, yanzu abin da kuka kawo ma'anar ta biyu ana bin ku bashin wani aya ko hadisi kuka dogara da shi wajen cewa wannan ma'anar ta biyu ake nufi. Illa iya ka dogara da molanka, to kuma wancan shi ma ya fi ka zaki wajen molanka, sai kawo nashi, wancan ya fi haka, wancan ya fi haka, sai ku yi saɓani. To idan kuka yi saɓani kauli uku kauli huɗu, duk kun ƙyale zahirin aya wajen tawili, kun yi tawilat guda biyar ko shida, yawa cikin kuwaye mai gaskiya? Dukkan ku ba ku da gaskiya. Wannan shine illan da ke cikin tawili, illan da ke cikin tawili. Duk wanda ya rusa musulunci ta fuskar tawili, nasara ta fuskar tawili suka rusa musulunci, ta fuskar tawili suka kirkiro kiristancin su. To duk wanda ya halaka galibi ta fuskar tawili ke halaka. Allah ya tsare mu. To ina ganin ma iya shiga sabon babi kuwa? Eh? Ina ganin mu bar shi haka, dan kullum idan muka tashi sai mu rinka yin babi daidai, a makon mu shiga rabin babi mu shiga wani, dan karatun ya rinka tafiya a jere. Kaga daga sati na sama sai mu rinka babi ɗaya babi ɗaya tare da masail ɗinsa, kowane babi da masail ɗinsa insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wato dukkan tambayoyin da aka rubuto, in dai na samu damar duba su gaba ɗaya, to zan riƙa ba da fifiko ne ga tambayar da na san tana da alaka da darasin da aka yi, ta yadda idan na biyo su a jerance, ko da ban karasa su gaba ɗaya ba, na iya riƙe wanda suka shafi darasin zuwa darasi na gaba. Amma wanda ba su shafi darasi ko ba zan ansa su ba sai in ba tambaya ko ɗaya sai su. Sannan in lokaci ya cika ba a ƙare su ba, ba wani bashi na cewa nan gaba zan yi bayani a kansu, sai dai in an zo darussan su kuma ayi. Saboda galibi wani lokacin sai wani ya tambaya ya fitar da mu daga mawdu'in mu mu shiga wani abu daban. Dan saboda tambaya ita take zama cikon darasi. Wani lokacin mutum zai iya faɗin abu a darasi a guje, sai tambaya ta fito da abin fili. Idan mutum ya bayyana a gare ka yana aikata ayyukan shirka, to menene hukunci akan haka? Ka gane mutum na aikata shirka, abinda zaka yi shine kai masa nasiha ya daina shirka. Saboda galibi mutum na iya aikata shirka ya jahilci cewa ma shirka ce. Aikin da ke kanka a wannan lokaci sai kai masa nasiha ta hanya mai kyau yadda zai fahimce ka, ba ta hanyar rigima ba. Kar ka ce masa kai mushriki ne. Idan ka ce masa kai mushriki ne, shi kuma bai san wannan abin da ya shirka ba ne ba, rigima za ku yi ta yi yanzu, ba zai taɓa fahimtar ka ba kuma. Ya kamata ka fahimci wannan. Akwai mutane da dama sun yi abubuwa lokacin annabi, gashi abin shirka ne, amma annabi bai ce musu shirka ba ne ba. Ga sahabban da suka ce da annabi sallallahu alaihi wa sallam, ija Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwat. Wannan hadisin zai zo nan gaba cikin wannan littafin. An fito yaƙin Hunayn, hadisin Abu Waqid al-Laythi ya ce daga cikin mu akwai sababbin shiga musulunci, sai suka ga kafirai na ɗaukan makamansu suna ratayewa jikin wata itaciya da nufin in an yi hakan za a samu nasara a wajen yaƙi. Sai su sababbin musulunta nan suka cewa annabi, ija Allah na zata anwatin kama lahum zatu anwat, mu ma samar mana wata bishiya da za mu rinka rataye makamanmu kamar yadda kafirai suke da irinta, mu ma don mu ci nasara. Kaga sanya rataye makami jikin bishiya da kudurin za a ci nasara in an yi haka menene? Shirka ne. Amma suka faɗa annabi cewa yi mana haka mu ma, annabi bai ce bai shirka kuke, sai ce inna hasunan laqad kuntum kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Annabi ce kun mutafarkin wanda suka gabace ku, abin da kuka faɗa shine kwatankwacin abin da banu isra'ila suka ce da Musa yayin da aka tsamar da su daga sharrin Fir'auna. Sun biyo ta wani ƙauye sai ga waɗansu mutane na bautar gumaka, sai suka ce da Annabi Musa, ija allana ilahan kama lahum aliha, mu ma samar mana waɗansu ƴan gumaka da za mu rinka bauta musu kamar yadda wannan ƴan ƙauyen suke da gumakansu. Sai Annabi Musa ce innakum qaumun tajhalun, ku har yanzu jahilai ne. Bai ce ba ku mushrikai ne, bai ce ba innakum qaumun mushrikun, sai ce innakum qaumun tajhalun. Haka annabi Muhammad bai cewa sahabbansa ko mushrikai ba ne ba, sai yake nuna musu wato ƙarancin fahimtar tauhidi ne yasa suka yi wannan. Da haka idan mutum yayi shirka, ka san musulmi ne karraba ba ma guje ba, amma ga na waɗansu ayyuka na shirka, to baka ce masa kai mushriki ne. Abin da zaka kira shi ku zauna da shi kai masa nasiha, wani abin nan da kake fa ga matsayinsa, bai dace ba a ce kai musulmi kana yin wani ayyuka da za su kai ka ga shirka. To da haka da haka ka ja hankalin mutum har ya fahimta ta hanyar nuna masa ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗakar da shi da sauransu, da kwadaitar da shi zuwa inda ake karatu da sauraron wa'azi. Wannan duk aikin ka ne. Idan har Ubangiji ya shirye shi, to irin ladan da kake da shi yana da tarin yawa. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Kuma ba a gajiyawa, dan kayi yau yaki baya hana gobe ka maimaita, bayan sati ɗaya ka maimaita, kuma baya hana ka taimake shi wani lokacin da waɗansu ababai na buƙatar rayuwa. Wannan duk zai sa fahimci gaskiya. Kar ku ɗauka cewa dan an ba mutum kuɗi ya bar bid'a ya shiga sunna, ko an ba mutum kuɗi ya shiga musulunci ya fita daga kafirci, wa musuluncinsa bai yi ba ko sunnarsa ba ta yi ba. Duk wanda ya fahimta ka ba ya fahimta addini ba daidai ba. Ka duba Abu Sufyan, ka duba Safwan ibn Umayya, an zo yaƙin Maka, an buɗe Maka, annabi ke cewa duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Abu Sufyan dan fa bai musulunta ba, amma saboda hikimar kira ta annabi Abu Sufyan na cewa shi kansa ina zai shiga yau ya gudu, sai ji ana cewa wai wanda ya shiga gidansa ma ya tsira. Annabi na ba da shela da babban murya, man da kala dara Abi Sufyan fa huwa amin. A'a, sai yake mamaki, duk da haka bai musulunta ba, aka kama shi a matsayin ribataccen yaki, aka tafi da shi har wajen yaƙin Hunain. Waɗansu sun ce a hanya musulunta, waɗansu sun ce a da aka je Hunaini aka tara kayan ganima da aka samu mai yawa, sai a ware raƙumai kaza 10, 20, sai annabi ce a ba Abu Sufyan. A waro waɗansu, annabi ce ku ƙara Abu Sufyan. Aka ba Abu Sufyan. Safwan bin Umayya shi ma aka ba shi raƙuma, a ba shi 10, a ƙara 10, sai da aka ba shi kusan raƙumi 100 a wannan yinin. Yace ba wanda na tsara a duniya irin annabi, ya ce amma bai gushe bai yana mun kyauta har sai da na ji na fi kowa ƙaunarsa. Da ƙarshe ce ka ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Saboda haka akwai wanda sai da yayyafi zai shiga addini, to sai a masa yayyafin. Eh kuma ba yanda za a yi mutum ya shiga musulunci farko ka ce imanin sa ka imanin Abubakar, ba zai yiwu ba. Wane shi ko ya rade ma cikin ai ba zai samu ba. To ba yanda za a yi ka ce mutum ya shiga musulunci farko musulunci ya nuna. A'a, karatu yau da gobe ke sa ya nuna. Kai kanka ai ba lokaci ɗaya ba kake nuna, karatu yau da gobe zai sa ka nuna. Kyale shi shigo ko dan kuɗi din ne, amma kar ka ƙyale shi da jahilci, sai ka koyar da shi, karantar da shi, da faɗakar da shi, shi zai sa ya shigo dan kuɗi, amma da ƙarshe sai niyya ta canju. Haka ake buƙata a musulunci. Saboda haka ko da mutum na cikin bid'a ya kama da ihsani da kyauta da menene dan ka jawo da shi suna, ya halatta. Ko mutum na cikin kiristanci ko yahudanci, da kyauta da menene da bashi aiki ya sa har ya shigo musulunci, duk ya halatta. Kar mu ɗauka wai wa'azi kaɗai ke shirye da mutane, akwai wanda sai an ba su kuɗi. Lokacin da annabi ya wannan rabon raƙuman ga su Abu Sufyan da su Safwan ibn Umayya, manyan sahabban Madina su suka riƙa cewa yaya gashi mu mun zo da mu aka yi balahira, aka je ina, aka je ina, amma za a zo a raba raƙuma ba mu. Sai annabi ya tara su, ya ce yanzu ko mutanen Madina ba kwa san kowa ya koma karkararsu da ƙauyensu da garken raƙuma, kun ku koma da annabi cikin garinku, wanne fi muku daɗi? A ba ku raƙuma ko ku tafi da annabi unguwarku? Sai suka fashe da kuka da murna da daɗi, ba abin da ya fi wannan daɗi ai. Amma da ko sun damu. Haɗin dai daga cikin suna cewa wa qad kuntu fil harbi zatu dra'i falam u'ta shay'an wa lam umna'i. Ga na zama ni ne barde a wajen yaki, amma gashi an zo rabon ganima, ni ba zan ce an bani ba, ba kuma zan ce an hana ni ba. Wato an bashi dan kaɗan kenan. To dan haka aikin ka shine fahimtar da dan uwanka musulmi da yake cikin shirka dan ya gane. Fahimtarwa kuma bil hikmati wal mau'izatil hasana. Idan an ce hikima ba ana buƙatar laushi ko da yaushe ce da hikima ba, a'a, istikdamil uslubil munasib fil makan al munasib ma'a mura'ati zarfi zamani wal makan. Dole wannan shine hikima, ya kasance ka yi amfani da hanya mai dacewa a daidai lokacin da ta dace, to shine hikima. Wurin da ya dace a yi zafi sai a yi zafi, hikima kenan. Wurin da ya dace a yi sanyi sai a yi sanyi, hikima kenan. Wurin da ya dace a yi kyauta a yi, hikima kenan. Amma dan sai su fahimci hikima shine kullum a lallaba, ba haka ba ne ba. Akwai wanda sai ka buɗe wuta zai fahimta, akwai kuma wanda baya buƙatar buɗe wuta, a hankali yake buƙata, ba ya jahilci abin, faɗakar da shi zaka yi. Wancan ko malami ne, daga kai sai shi a sauro sai ka buɗe masa wuta, ya san gaskiya ya kauce masa da gangan, ba buƙatar lallashin sa. Amma wancan ko jan shi aka bashi addini a burkice, ba wani rigima da za ku yi, ko ya taso da faɗa sai ka nutsar da shi. Haka ake buƙata, wannan shine hikima. Eh? Shine tare da kiyaye zarfin zaman da zarfin makan. Kowane gari da yadda ya dace kai wa mutane magana. Kuma kowane gari kila akwai ilimin da ya shahara. Akwai lokacin da ilimi kaza zai shahara a wuri kaza, duk ilimin ka in baka san wannan ilimin baka zo garin, kai ba malami ba ne ba. Idan sun zo karatu kar ka ɗauka wai wannan karatun ya kawo su naka din. A'a, wanda suke da shi suke so su ji ka san shi ko baka san shi ba. In har ka san shi to ka iya ba su sabo sai da in baka san shi ba za su taɓa yarda ba. Yanzu in ka samu taron hafizai kai ta jan muku tasar kai menene ta za su yi aya, wannan koran Qur'ani ne, matuƙar baka jan aya daidai. Amma in ka ja doguwar aya daga farko zuwa ƙarshe za a yi kabbara ko ba a san me kace ba. Yanzu an yi da duk abin da zaka faɗa. To shi sa in ka tarar da gari haddan Qur'ani ta fi yalwa a garin, mahaddata sun shahara, to yanzu to ka kware a Qur'ani. Da an jima duk abin da yake son aya ɗaya ka jawo biyar in ka san su, to za a rikice da kabbara kuma za a yarda da abin da zaka faɗa. Amma matuƙar ka zo ayoyin ba sa jawuwa, kana aya tana jinka, ba za ka yi labari ba.
Ina son ƙarin bayani game da yadda kake cewa wai Ubangiji na da hannaye guda biyu. Ba ni da ƙarin bayani sama da wanda na faɗa. Na kawo maka aya cikin suratul Ma'ida, Ubangiji ya ce wa qalatul yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa suka ce wai hannun Allah marowaciyar hannu ce. Sai Allah ce gullat aidihim. Wannan munin addu'a ne gare su. A nan gurin ƙarya suka yi iri biyu. Ƙaryar farko suka ce Allah hannu ɗaya gare shi kuma ɗayan ko mai rowa. Sai Allah ce gullat aidihim, mummunan addu'a ce wannan akan su. Sai ce bal yadahu mabsutatani, ba hannu ɗaya ba gare shi, biyu ne, kuma biyan masu kyauta gaba ɗaya. Yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa yadda ya so. Da haka ya tabbata cikin hadisi annabi ya ce inna Allaha la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam. Ubangiji baya bacci kuma dama bai dace a ce yayi baccin ba. Can ƙarshe ya ce da daddare na shimfiɗa hannunsa danwa mai zunubin rana ya zo da daddaren a karɓi tubansa, da rana yana shimfiɗa hannunsa dan me mai zunubin dare ya zo da rana a karɓi tubansa. A kowace ƙofa a buɗe take. Yunfiqu kaifa yasha. Allah ya tabbatar wa kansa hannaye guda biyu, ya tabbatar yana da yamin kuma la akhadna minhu bil yamin wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini. Abinda ake cewa shine dole ka yadda yana da hannaye guda biyu, sai dai shin irin naka irin nawa ne? A'a. Yaya suke? Ba wanda ya sani sai shi. Yaya siffar su, yaya girman su, launin su, yaya suke? Duk wanda ya ce ma ga yadda suke ƙarya yake, dan Allah bai faɗi yadda suke ba, amma ya ce akwai su. Yanzu abin da yake wajibi a kanka a kai namu yadda akwai su. In matambayi ya ce yaya suke, sai mu ce wannan Allah kuma bai sanar da mu ta hanyar wahayi ba. Amma in muka kore muka ce babu su, yanzu kenan mun yi jayayya da abin da ake ya ce akwai su, mu mun ce babu su. A antum a'lamu amillah? Ku da Allah din waye ya sani? Shi ya ce akwai, ko kun ce babu. A antum a'lamu amillah? Can a wani wurin sai Allah ce wallahu ya'lamu wa antum, shi Allah sai sani, amma ku ba ku sani, me kuka sani ku kuwa? Da haka dole ku tsaya akan abin da ya baku labari akai. Ya ce akwai, dole ka yadda akwai, amma bai faɗa ma siffar su ba, bai faɗa ma girman su ba. To wannan sai ka yadda baka san siffar su ba, baka san girman su ba, ka jahilci haƙiƙanin su, amma ka yadda akwai su. Ai a nan gidan duniyar ka ma za a baka labarin wani gari ka yadda akwai shi, amma baka san haƙiƙanin sa ba tunda baka taba zuwa ba, ko a hoto baka taba ganin sa ba, amma tunda an baka labari ka yadda me akwai shi. Yaddar ka akwai shi, baka zuwa ka ce a'a ni ban yadda cewa akwai ba tunda ban taba zuwa ba, sai ce kaga jahili. To dan baka taba zuwa ba kuma shi ne sai zan to ba za ka yadda ba. To haka ba za ka ce yo ai ni ba zan yadda Allah na da hannaye ba tunda ban san su ba ta hanyar, sai a ce wannan kuma ya zama shirme kenan. Ku gane cewa ka'ida muhimmiya Ibnu Taymiyya ke faɗa, yake cewa al-kalamu fi sifati far'un anil kalami fi zati. Al-kalamu fi sifati far'un anil kalami fi zati. Me ma'anar wannan magana? Ma'anar wannan magana ya ce magana game da siffofin Allah reshe ne na magana game da zatin Allah. Magana game da siffofin Allah reshe ne na magana game da me? Zatin Allah. Yanzu kowa ya yarda Ubangiji yana da me? Zati. Amma shin zatinsa irin naka ne, irin nawa ne, irin nasu ne? Zaka ce me? A'a, saboda me? Laisa kamislihi shay. Wannan shine hujjar da ka dogara da ita. Ka yadda akwai zatin, amma nan take kuma ka yadda ba irin na kowa ba ne, nashi ne shi kadai. To kuma dole ka yadda da reshe shine me? Ka yadda dole yana da siffofi. Kamar yadda ka yadda yana da zati, ka yadda yana da siffofi. Kamar yadda kace zatin ba irin na kowa ba ne, to haka siffofin ba irin na kowa ba ne ba. Shine maganar. Amma idan ka ce ka yadda akwai zati amma kuma baka yadda da siffofi ba, matsayinka matsayin wanda ya tabbatar da gundugulan zatin da ba ta da sifa. Ko dan adam ne kace na yadda akwai mutum gashi sunan shi Zaidu, amma baya da hannu, baya da kafa, baya da kun, baya ji, baya gani, baya magana, baya kaza. Yanzu dan Allah wannan yaya kai da shi kenan? To sai kace Allah yana da zati, dan baka iya cewa baya da zati, amma baka yadda yana magana ba, baka yadda yana ji ba, baka yadda yana gani ba, baka yadda yana iya san abu ba, yana iya kin abu ba, baka yadda yana bayarwa, yana hanawa, yana da hannu, yana da duk abin da ya ka ce duk baka yadda da wannan ba.
Ka tabbatar da gundugulan zati da ba ta da sifofi. Yaban Allah kai ko kushe kai, ko kuma sai ka zo ka tabbatar da wani ɓangare na sifa ka rushe wani ɓangare. Sai ka ce na yadda Zaidu yana da zati, amma hannu ɗaya gare shi ba biyu ba, kafa ɗaya gare shi ba biyu ba, kunne ɗaya gare shi ba biyu ba, ido ɗaya gare shi ba biyu ba. Ka tabbatar da wani sashi, ka yi me? Ka rushe wani sashi. Yabansa kai ko kushe shi kai? Tawaya ka tabbatar masa. To haka ne wanda suka sai yadda da sifofin nan guda bakwai, sun yadda da kudura, sun yadda da irada, sun yadda da as-sam'u, sun yadda da albasaru, sun yadda da alkalamu, sun siffofi guda bakwai sun yadda da su, amma ba su yadda da sauran ba. Kaga sun tabbatar da wani sashi, sun yi mai, sun rushe wani sashi. To da wata hujja ka tabbatar da wancan? Abin da ka faɗa wajen tabbatar da wancan shine za a kafa ma hujja da shi wajen tabbatar da sauran. Dai idan ka ce na yadda yana ji, yana gani, yana magana, amma ban yadda yana da hannu ba, ban yadda yana da irada, ban yadda yana da mahabba ba, ban yadda yana da sifa ta al-ghadab ba, ban yadda yana da kaza ba, ban dukkan rushe sauran, amma ka yadda da as-sam'u da al-basaru da al-kalamu da al-iradatu, ka yadda da waɗannan. Sai ce da kai to shikenan, ka yadda yana ji, ka yadda yana gani, me yasa ka ki yadda cewa yana da hannaye kamar yadda ya tabbatarwa kansa? Sai ka ce da ni to ai hannaye sifa ne na dan adam, idan na ce yana da hannaye na siffanta Allah da dan adam kenan, dan haka na ki yadda in yi hakan. To ni kuma sai in ce da kai yo ai Allah dan adam ma yana ji yana gani, kuma Allah ne ya faɗa. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, kuma inna Allah kana sami'an basira. Shi ma dan adam yana ji yana gani. Yanzu idan ka tabbatar ma Allah ji da gani, ka kwatanta shi da dan adam, dan haka sai ka kore masa ji ka kore masa ganin, dan kar ka kamanta shi da dan adam. Sai ce a yo ai jin da na tabbatar masa daban da irin jin dan adam ne, ganin da na tabbatar masa daban da ganin dan adam ne. Jin dan adam yana da iyaka, abin da yake kusa yake ji, in ya nesa baya ji. Ganin dan adam yana da iyaka, abin da ke gabansa yake kusa ke iya gani, amma abin da ke bayansa ko damunsa baya iya gani sai ya waiwaya. Amma ganin Allah ko ina ne, jin Allah kuma yana jin komai ne. Yadda yake jin sautinka haka yake jin motsawar kifi a ƙarƙashin teku, haka yake jin motsin gaiwa a cikin taɓo, haka yake jin tsuntsu a sama, haka yake jin mala'iku a ko'ina, haka yake jin ƙaran faɗowar kowane ganye da ke saman kowace bishiya. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi zulumatil ardi, wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Sai in ce yawwa, haka nake so ni ma. To ni ma na yadda da wannan daɗi a kanka, na tabbatar masa da hannaye da kamar yadda tabbatar kansa, amma ba irin nawa ba, ba irin naka ba, ba irin na kowace halitta ba. Samfurin hannun da shi ya baiwa kansa sanin yadda yake, yadda ka yadda jinsa ba irin na dan adam ba ne ba, yana ji, ganinsa ba irin na dan adam ba ne, yana gani, maganarsa ba irin ta dan adam bace ba, har yana magana kuwa wa kallama Allahu Musa taklima. To haka duk na tabbatar masa siffofin da ya tabbatar wa kansa, amma ba irin na dan adam ba ne. Ka'idar ni da kai duk iri ɗaya ce, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir wa lam yakul lahu kufuwan ahad hal ta'lamu lahu samiyya. Duk ka'idar ɗaya ce ni da kai. To sai yaya? Yanzu ni da na tabbatar da sauran ba da son zuciya na tabbatar ba, da aya na dogara, da hadisi na dogara. Kai da ka kore su da me ka dogara? Ka ce baya da hannu, sai na ce to me yake nufi da bal yadahu? Sai ka ce ai kudura yake nufi. Daga ina ka samu wannan fasaran? Daga ofishin annabi ko daga ofishin sahabbai ko tabi'ai? Kai shiru har duniya ta tashi ba za ka iya kawo mun wani sahabi ko tabi'i ba, ba ma annabin ba, da ya fassara ayar da haka. To waye maka wahayin? Dole kai tsuntsu. Shin cikin musulman da suka rigaye ka, annabi ko sahabbai ko tabi'ai ko tabi'i tabi'ina, ko wanda ya fassara ayan a haka? Za ka yi shiru. Dole ka ce akwai ko babu. In ka ce akwai, zan ce a ina? A Bukhari, a Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, cikin Muwatta na Imam Malik, Muslim. Ba za ka taba kawowa ba har sai raƙumi ya fita daga cikin ƙofar allura ba kawo ba, har sai ranan da jaki ya ƙaho baka kawo ba.
To dole ka ce eh ko babu. Idan ka ce eh akwai, zan ce kawo. To ka san babu, sai ka ce a ba wani sahabi da ya rigaye ni. To waye ya rigaye ka? Dole kila ka ramo wani malami ka ce ai malam wani a cikin tafsiri kaza ce kaza, malam wani, sai in tambaye ka da malam wanan nan da ka ambata, a ɗauke shi a sa sikeli, ga sahabbai, ga annabi, ga tabi'ai, ga tabi'u tabi'ina, a sa sikeli, wa ya fi wani tsoron Allah, wa ya fi wani ilimi, wa ya fi wani sanin abin da za a siffanta Allah da shi? Shi wannan malamin duk ya fi su ko su ne suka fi shi? Idan ya ce ya fi su, kaga ya zama mahaukaci, ba zan tsaya in ci gaba magana da shi ba, kuma ya zama wani iri daban, ba abokin magana ba ne, tababbe ne, yana bukatan a sashi a turu. Dole ya ce sun fi shi. To tunda sun fi shi, ka sallama da ilimin annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, ka ƙyale wannan malami. Ya yi kuskure, Allah ya fi masa, ni da kai mu taru masa addu'a, amma mu kama abin da annabi ya rayu a kai shi da sahabbai da tabi'ai. Wallahi in kai haka an huta. Ba malamin da zaka yi wa haka, wallahi sai ka kai shi bango, ya rasa inda zai sa kai. Shi yasa da suka san zaka yi wannan tambaya sai suka rufe ƙofar tambaya. Yanzu yadda za mu tsaya ku tambaye mu, ku more, ku rubuta wani ma har da bakar magana. Ai ko mun laushin magana ba za ka tambaye malamin ka ba, yana can wancan sashin ɗaya sashin, in ka san a ɓangaren hannun hagu yake, wallahi ba za ka tambaye shi ba. Dama shi ya rufe ƙofar tambayar, ya ce duk wanda ya ce wa shehin sa dan me, to ba zai rabota ba har abada. Haka ce wa sallimil amra lahu la ta'tar walau bi isyanin ata idan fur. Yace sallama masa gaba ɗaya, kar ka ce dan me, ko sabo yayi ƙyale shi, kai dai biki haka. Irin tarbiyyar da suka bayar kenan, dan kar ka tambaye su, san in ka tambaye su zaka kure su. In ba tsoro ba su buɗe filin tambayoyi mana, wallahi ba za su iya ba. Sun san za ka kai su bango, su buɗe filin tambayoyi kuma su baka hujja, amma ba za su kai labari ba. Sai dai ka kasance a gaban su kamar ruwan gawa a wurin mai wanke ta. Ba za ka taɓa kai labari ko ba za ka fahimci addini ba. Kai shekara 40 kana bauta a ƙarƙashin sa, ba za ka fahimci addini ba. Kuma duniyar da baka samu duniya baka samu lahira ba, dan yana mutuwa duk tsufanka ba kai ne zaka zama halifansa ba, sai wa ɗansa. Ma'ana kai kamar an halitte ka dan ka zama bawan gidan. Uban tun yana saurayi kake ƙarƙashin sa, kake masa bauta, kake masa hidima, a gaban ka aka haifi 'ya'yan, ka ɗauke su, suka maka fitsari, suka maka kashi, suka maka amai, ka katse musu majina. Uban ya mutu kuma su zo kuma wai kuma dole ka bi su suma. Kai bawan gidan ne wai. Kamar da Ubangiji ya halitte su su dan su yi shugabanci da shehinai, dama an halitte su dan wannan. Kai kuma tun da aka halitte ka an halitte ka muridi, ba yanda za a yi ka ci gaba kai ma ka zama shehi. Akwai adalci a wannan? Tilka idan qismatun dhiza. Ina ga sai mu dakata a haka, sauran tambayoyin nan da suka rage mun a hannu za mu tashi a kansu a darasi na gaba tun da sun shafi tauhidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.